نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai shekara 2024 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na 10, ko muna cikin Suratul Araf. Jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 133, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 130 da jiya 132, 133, kuma za mu tashi inda Allah ta'ala ke cewa qala fir'aunu amantum bihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم، إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها، فسوف تعلمون.
Jiya mun yi bayani akan yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fafata da matsafa, kuma ya ci galba a kansu, kuma a ƙarshe dai suka yi imani saboda sun tabbatar abin da ya zo da shi mujiza ne, ba tsafi ba ne, ba rufa ido ba ne. Suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, suka yi imani da Ubangijin Annabi Musa da Harun. Kai suka faɗi ma suka yi sujjada tukunna, sannan suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da Ubangijin talikai, rabbi Musa wa Harun, Ubangijin Annabi Musa da Annabi Harun. Muka ce idan su wayannan matsafa ƙwararru sun yi imani, ballantana 'yan kallo. Kuma matar Fir'auna ma ta yi imani. Sannan muka ce hikima ce ta Ubangiji subhanahu wataala da ya tattaro mutanen ya zo ya haɗa su a wuri ɗaya aka yi wannan fafatawa, domin kila inda Fir'auna shi da fadawansa ne kawai abin bai zai tasiri ba kamar yadda ya yanzu. Saboda haka nasara dai ta zama ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Muka ce irin wannan ya faru ga Ashabul Ukhdud lokacin da suka zo kashe wannan yaron bayan sun tara jama'a. An yi wani sarki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin mu cikin Banu Isra'il. Sarkin yana da wani boka wanda yake masa tsafi, yake masa bokanci, duk abin da yake so. Sai ce masa, to ni fa shekaru na sun ja, ina gani ya kamata ka samu wani matashi wanda zan koya masa wannan tsafin da bokancin, inda ko da na mutu zai ci gaba da maka aiki. Da zuwa tunanin su ma matashi ba a mutuwa kenan. To sai daidai bai cika mutuwa da wuri ba. Shikenan yaron nan sai kama zuwa wajen boka, ana koya masa sihiri da bokanci. To amma a hanyarsa ta zuwa wajen bokan akwai wani malami da yake wucewa, wani mai ibada, rahib. A Banu Isra'ila wasu sukan yi gari su ɗan yi bukka su dinga bautan Allah ta'ala, ba ruwansu da mutane. To sai kan ɗan ratse a wajen wannan malami. So malamin kuwa sai ya koya masa tauhidi, cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne abun bauta, ba a bauta kowa sai Allah, sarki ba abun bauta ba ne. Kun san sarakunan da sukan sa a bauta musu, Fir'auna ya sa a bauta masa, shi ma wannan sarki yana sa a bauta masa. To shi yasa malamanmu na da na zaure, ko har yanzu akwai, wallahu alam, in an zo fassara la ilaha illallah sai a ce la ilaha babu sarki illallah sai Allah. Haka ake fassara da. Amma yanzu ina ji an daina wannan fassaran. Abin da yasa suke haka saboda da can sarakuna suna cewa a bauta musu, sai a ce to babu sarki sai Allah, ma'ana ba abun bauta da gaskiya sai Allah. To shikenan in ya je wurin malami ya koya masa tauhidi, kafin ya karisa wajen boka ya koya masa bokanci. Ana malami na aikinsa, boka na aikinsa. To har dai imani ya fara shigan yaro, sai ga malamin cewa yana da matsala guda ɗaya. Matsalan ita ce idan ya zo tafiya sai bai je wajen boka da wuri ba, bokan yana dukansa, me yasa ya latti? Saboda yana ratsewa wajen malami.
A wajen dawowa ma yana tsayawa wajen malamin. In ya je wajen sarki, sarki sai ya buge shi, don me yasa ya yi lattin dawowa? Sai malami ya ce, to yanzu idan ka je wajen bokan, in ya ce me yasa baka zo da wuri ba, ka ce sarki ne ya tsare ni, shi yasa ni wani aiki. Idan ka je wajen sarki ya ce me yasa baka dawo da wuri ba, ka ce bokan nan shine abin nan, shine ya riƙe ni. Shi na tafiya haka ya tsira daga duka. Ana nan yana tafiya haka, sai wata ran yana dawowa sai ya samu wata katuwar dabba ta tare hanya, ta hana kowa wucewa. Dabba wanda ba a san wace iri ba ce. Kowa in ya zo sai dai ya tsaya, kowa in ya zo sai dai ya tsaya. Shikenan aka zo aka taru. To sai yaron nan sai ya ce, to ni yau zan gwada in gani, zan gane da ubangijin bokan nan da ubangijin malamin nan wanne ne gaskiya. Shikenan sai naɗa kibiyansa zai harbe dabba wanda kowa tsoronta yake yi. Ya ce, ya Allah, in al'amarin malamin nan shi ka fi so akan na bokan nan, Allah ka sa ina harbi dabban nan ta mutu. Kawai sai ya ja, sai ya harba, kawai dabba sai ta faɗi ta mutu. To daga nan sai ya gane cewa al'amarin malamin nan shine gaskiya, shine daidai, sai ya imani. Shikenan da ya dawo zai je wajen boka, sai ya zo wajen malami, ya ratsa wajen malami ya ce, to jiya fa ga abin da ya faru. Sai malami ya ce, to ai kafi ni ma yanzu, mana kai karamar ka ta bayyana, ni ko ba wata karama da ta bayyana mini, kafi ni walittaka. Sai ce, to amma fa za a jarrabe ka, don ba wanda zai imani ba a jarrabe shi ba, musamman irin nan. Yace za a jarrabe ka, amma in an jarrabe ka kar ka nuna ni, saboda abun ya tsaya a kansa kawai, in ma kashe shi za a kashe shi shi kadai. Shikenan ya tafi. Yaro kan lamarin sai girma, yana iya warkar da makaho da kuturu, duk wani cuta in an zo yaro sai ya addu'a sai a warke, ya zama waliyin Allah. Allah ya bashi karama na addu'a. Sai wani daga cikin fadawan sarki, muƙarraban sarki, ba fadawa ba, muƙarrabai na kusa da sarkin, sarkin da ake bautawa kenan a wannan garin, sai ido sai ya makance. Sai ji labari akwai yaron da yake warkar da makafi. Sai ya ɗauko kaya da dukiya mai yawa sai ya zo da yaron, ya ce masa, na ji kana warkar da makafi, to ni duk wannan dukiyan taka ne in ka warkar da ni. Sai yaro ya ce masa, ina, ba ni ne nake warkarwa ba, Allah ne yake warkarwa. Sai ce, waye Allah? Ya ce, mahalicinka mahalicina, kuma shi kaɗai ne abun bauta. Idan ka yi imani da shi zan maka addu'a ka warke, in baka imani da shi ba shikenan. Sai ce ya yi imani da Allah. Aka masa addu'a, idonsa sai suka buɗu. Sai dawo wajen sarki ya zauna kamar yadda ya saba zama. Shikenan sai sarki sai ce masa, ha, waye warkar maka da idonka? Sai ya ce, Allah mahalicci na, abun bauta na shine warkar min da shi, shine warkar min da idona, ya buɗe min idona. Kaga imani ya shige shi, bai ce yaron nan shi ya buɗe min idona ba, an koya masa tauhidi. Sai wannan sarki ya kalle shi ya ce, alaka rabbun ghairi, kana da wani abun bautan, kana da wani ubangijin ba ni ba? Sai ce, i rabbi wa rabbuka Allah, Ubangiji na da Ubangijinka shine Allah. Saboda haka Allah shine abun bauta ba kai ba. Yace to sai ka nuna mini wane ne ya koya maka wannan. Sai aka kama azabtar da shi har sai da ya je nuna yaro. Aka kawo yaro, kai lamarinka har ya kai ga kana warkar da makaho? Yace a'a, ba ni ne nake warkarwa ba, Allah Ubangiji na Ubangijinka shine mai warkarwa, Ubangiji na shi yake warkarwa. Sai ya ce masa ni? Sai ce a'a, rabbi wa rabbuka Allah, Ubangiji na Ubangijinka shine mai warkarwa. Sai ce to ko ka bar wannan addinin naka. Sai kama dukansa, sai ya nuna masa shi ma wanda ya koya masa wannan abu. To da ya ji azaba sai ya nuna wannan malamin. Dama malamin ya san haka za ta faru, ya ce kar ka, kar ka nuna ni. Sai je nuna shi. Shikenan shi ma aka je aka kamo shi. Sarki ya ce masa, ko dai ka bar addininka ka dawo kana bauta mini, in ba haka ba za mu halaka ka. Sarki ya ƙi ya dawo, ya ce shi malami ya ce yana nan, Allah ta'ala shine abun bautansa. Sai ya sa aka kama shi, ya ɗauko zarto ya zo dinga gogawa daga tsakiyar kansa. Yaya za ka bar addininka? Ana gogawa sai da ya ɓara shi biyu, rabi ya faɗi na rabi ya faɗi na, ya halaka shi. Ya yi shahada, ya yi shahada, ya mutu akan tauhidi. Shi ma wannan bafajin aka nemo shi, Aka ce, to yaya za ka bar addininka ko kai ma a maka irin abun da aka yi wa malamin nan? Ya ce bai zai bar addininsa ba. Shi ma aka tsaga shi kansa, ana tsagawa, ana tsagawa, har da aka riba shi, rabi ya faɗi a nan, rabi ya faɗi a nan. Shi yasa Khubayb abin Khabbab bin Arat ya zai samu manzo sama wata ya ce, ala tastajib lana ya Rasulullah, ya Rasulullah, ba za ka nema mana taimako ba ga halin da muke ciki? Manzo Allah ya ce, kuna gaggawa, innakum tastajilun. Yace wanda suke kafin ku akan samu mutum a sa zarto a kansa ana gogawa ya bar addini sai in ba haka za a ɓara shi biyu, za a ɓare shi biyu, amma kuma sai ya ki barin addinin sa har a yanka shi a riba shi biyu. Akan sa masilla na ƙarfe ana tsefe tsakanin namansa da ƙashinsa akan yayi ridda, amma ba zai yi ridda ba har ya mutu a haka. Yace walakinnakum tasta'jilun, sai dai kuna gaggawa ne. Khubayb, kafirai sun kama shi suka azabtar da shi, amma ba abin da yake sai ibada, sai bautan Allah subhanahu wataala. Suka ce to za su kashe shi ko kuma ya bar addininsa, ko ya yi ridda ya bar addinin musulunci, ko kuma su kashe shi. Sai ce shi bare bar addinin musulunci wasu suka ce to za mu kashe ka kuwa. Sai ce ku bar ni ne nafila raka'a biyu. Aka ƙyale shi nafila raka'a biyu ya sallame. Yace wallahi ba don kar ku ce na ji tsoro ba, wallahi da sai na tsawaita nafilan nan, da yanzu ban sallame ba. So da daɗin nafilan da ya ji kawai ba wani tashi hankali a tare da shi. Amma sai ya ce Allahumma asim adada wa qulhum bidada wa la tuqadir minhum ahada. Ya Allah, ka kiyaye adadin su, ka ƙirga su, idan sun kashe ni kar ka bar ko ɗaya daga cikin su, ka halakar da su. Sannan ya ce walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi janbin kana fillahi masra'i wa dhalika fi zati ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilli mumazzai. Yace ni baran damu ba, ko ta ina na faɗi ma an kashe ni akan addini na, na tabbata Allah zai yi wa diddigaggen kashi na albarka. Shi ma aka kashe shi haka. To shine su ma wayannan suka yi shahada, suka tsira da addinin su. To sai aka zo kan yaro, ko ka bar addininka ko a kashe ka. Yace shi ba zai bar addininsa ba. To shi sai ba a ce za a yanka shi da zarto ba, sai sarkin ya ce fadawansa su ɗauke shi su je saman dutse da shi, tsololuwan dutse. In ya bar addininsa ya yadda sarki ne abin bauta, a dawo da shi, in ba haka ba kuma su turo shi daga saman dutse. Suka je da shi can saman dutse suka hau, sai suka je ƙololuwan dutse za su jefo shi. Sai addu'a ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Allah ka mini maganin su da abin da kaga dama. Sai dutse ya kama rawa, gaba ɗayan su suka faɗo, suka gangara, suka halaka, suka mutu. Shi kuma ya sauko a hankali ya dawo wajen sarki, ya ce ina jama'ar ka, ina mutanen ka ya tura ka da su? Ya ce kafanihimullah, Allah ya min maganin su, ma'ana halakar da su. Sai ce to har yanzu kana nan. Sai ya sake haɗa wasu jama'an, wasu fadawan, ya ce ku je cikin kogi ku shiga ruwa, ku shiga jirgin ruwa, sai kun je tsakiyan kogi, idan bai yi ridda ba, in bai bar addininsa ba, ku jefa shi cikin ruwa ku dawo. Sai da aka je tsakiyan kogi sai ce Allahumma kfinihim bima shita, ya Allah ka mini maganin su da abun da kaga dama. Kawai sai jirgin ruwa ya kama tanga-tanga ya watsar da su cikin kogi, shi kuma ya dawo da shi, suka halaka. Ya dawo wajen sarki ya ce ina labarin mutanen ka? Ya ce Allah ya mini maganin su. Sai ce to amma zan baka shawara, ba za ka iya kashe ni ba sai ka yi abun da zan gaya maka. Ya ce menene? Ya ce ka tara jama'a gaba ɗaya mutanen gari, birni da ƙauye, masarautanka duk ka tara su wuri ɗaya. In ka tara su, ni kuma ka zo ka ɗaure ni a kututturen dibino, ka tsire ni, sai ka cire kibiya daga korina, wato daga gidan kibiyan, sai ka ɗauki bakata sai ka naɗa, mutane na kallo, sai ka ce bismillahi rabbil gulami, da sunan Allah ubangijin yaro, sai ka harbe ni. In ka harbe ni za ka iya kashe ni. Sai yadda ya tara jama'a aka haɗu, kamar yadda Fir'auna ya tara wa Annabi Musa jama'a. Ya cire kibiya daga korinsa, ya ɗauki kibiyansa ya naɗa, ya ce bismillahi rabbil gulam. Kawai da ya sake shi kenan, kibiya sai ta samu kayakayensa nan tsakanin kunnensa da gashin sajen nan, sai ya sa hannunsa a wajen, shi kenan sai faɗi ya mutu, ya yi shahada. To dama mutane suna da labarin ya kasa kashe shi. Shikenan ana haka da ya mutu, sun ji labarin ga sharaɗin da ya faɗa za a kashe shi.
Ana yin haka da ya mutu kawai sai suka ce amanna bi rabbil gulam. Duk wajen suka ce mun yi imani da ubangijin yaro, kowa sai musulunta. Kamar yadda wa'annan masu yi suka ce me? Amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Suka ce amanna bi rabbil gulam, mun yi imani da ubangijin yaro. To shikenan shi wannan mutumin shi ma zai irin na Fir'auna, sai ya ce ko dai ku bar addinin ku ko kuma in halaka ku. Suka ce ba gudu ba ja da baya. Sai sa aka tona rami, rami, babban rami a bakin gari, ya sa aka kawo wuta, aka yi ta hura wuta. Sai ya ce to duk wanda ya musulunta ne ya gaya fadawansa, ku je ko dai ya yi ridda ya dawo ya yadda ni ne abun bauta, ko kuma a jefa shi a cikin wuta. Duk wanda bai yi ridda ba a sa shi a cikin wutan kawai, a tura shi a ciki. Wallahi mutanen nan da kafansu suka dinga tafiya, da kafansu suna jefa kansu. Kowa kawai kama hanya ya zo kawai sai ya faɗa cikin wuta, kowa sai ya faɗa cikin wuta, shahada ne. Manzala sa sama ya ba da labari, kowa ya zo sai ya faɗa kawai, kowa don ya tsira da imaninsa. Su ne Allah ta'ala ya ba da labarin su: kutila ashabul ukhdud annari zatil waqud idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Saboda haka Allah ya tsine wa ashabul ukhdud, su ne wanda suka kashe wa'annan bayin Allah. Wuta ne suka kunna ta, suka zo suka dinga jefa su, suka sa su a gaba, suka je suka dinga shiga da kafansu. Ba abin da suka yi sai dai sun yi imani da Allah subhanahu wataala. To sai wata mata ta zo da ɗanta tana riƙe da shi, yaro ƙarami jinjiri wanda baya magana. Da ta zo za ta faɗa cikin wutan, sai ta tina ɗanta, ka san uwa da tausayi, sai ta ɗan yi baya kawai, sai yaro ya buɗi baki magana, ya ce ya umma isbiri fa innaki alal haqq, ya ke mahaifiyata, ya mama, ki yi haƙuri, ki shiga kawai, kina kan gaskiya. Sai ta faɗa tare da yaron kawai. Manzon sama ya ce jinjiraye uku ne suka yi magana, daga ciki akwai wannan yaro. To shi ma a nan Fir'auna zai ce zai ɗauki mataki a kansu, za mu karanta. To da aka yi wannan gurin, Annabi Musa ya yi nasara, masu siri suka musulunta da jama'an da suke wajen. Qala fir'aunu, sai Fir'auna ya ce amantum bihi qabla an azana lakum, za ku yi imani da shi tun kafin na ba ku izini? To zai jira wani izini kuma imani ya shige shi? Yanzu ban ba ku izini ba za ku yi imani da Annabi Musa? In hadha, inna hadha la makarun, lalle wannan wani makirci ne, makartumuhu, da kuka shirya shi, fil Madinati, a cikin garin nan, litukhriju minha ahlaha, don ku fitar da mutanen garin manya manya, ku mallaki garin, ya zama ku ne da daular garin. Fa sawfa ta'lamu, da sannu za ku sani, za ku ga abin da zan muku, abin nan ba zan ƙyale ku ba, shine ma'anan magana. Wai Annabi Musa, wai su wayannan matsafan zai na tuhumar su sun shirya ne da Annabi Musa, shiri ne suka yi dama kawai, sun manna masa hauka ne, sun tattauna da Annabi Musa a zo a yi wannan abun, a yi gurin mujiza da tsafi, sai su ce sun yi imani. Ko ba wani shiryawa da aka yi. Abin da ya sa faɗi haka a nan, ya ce sun shirya makirci ne ko? Amma suratu Taha cewa innahu lakabirukum alladhi allamakum sihir, ai shine babban kuma da ya koya muku tsafi, a sai malamin ku ne dama duka ba wannan. Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Mas'ud suka ce lokacin da za a zo a yi wannan gurin mu'jiza da tsafin, bayan gaba ɗaya masu sihirin nan sun haɗu, to suna da shugaba. Shugabansu ya tattauna da Annabi Musa alaihi salatu wasalam a gaban Fir'auna. Annabi Musa ya ce yanzu idan na rinjaye ka za ka yi imani, za ka shaida cewa abin da zo da shi ɗin nan gaskiya ne? Shi wannan shugaban matsafan sai ya ce masa, ya ce ai babu wani abin da za ka zo da shi da za ka rinjaye da shi. Gobe za ka ga ikon Allah, dan zo maka da wani sihirin da ba za ka iya da shi ba. To da haka ba za ma kai nasara ba, ba za ka rinjaye ni ba, amma in ka rinjaye ni na ɗauka maka alƙawari zan yi imani. Kaga shi baya tamani za a rinjaye shi kwata-kwata, da shi da me, da shi da jama'arsa. Yace amma in har ka rinjaye ni, na yadda zan yi imani, na shaida cewa abin da ka zo da shi gaskiya ne. Fir'auna yana jin su suka yi wannan magana. To shi yasa da aka je ko ya rinjaye shi, shikenan suka yi imani. Sai Fir'auna ya ce to wannan makircin dama kun kulla shi ne, shine babban kuma da yake koya muku sihiri. Saboda haka ba wai ma'ana yanzu ba wai gaskiya ne ta sa suka yi imani ba, wannan wani makirci ne domin ku fidda mutanen garin nan daga garin nan. Wato dama kuma da baki ne za ku kore mu, ku zo ku samu mulkin Misira.
Ya zama ku ne masu mulkin wato ainihin Misra, ya zama kuna da daula, ku fidda shugabanni. Saboda haka ya ce fa sawfa ta'lamun, da sannu zaka sanyi yaya zan muku. Akwai matakin da zan ɗauka akan ku, wannan wani wa'idi ne, zan ɗauki mataki akan ku. To matakin shine ya faɗe shi da qaddi anna aydiyakum.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Ubangiji ta ce sai Fir'auna ya ce law qaddi anna aydiyakum, wallahi sai na yanke hannayenku wa arjulakum da ƙafafuwanku min khilafin, a bisa saɓani, wato kowa zan yanke masa hannun dama da ƙafar hagu, hannun dama da ƙafar hagu. Thumma la usallibannakum ajma'in, sannan sai na tsire ku gaba ɗayan ku, wato zan ɗaure ku a wani kututture, kowa ya zo yana kallon ku. Wannan shine barazanan da Fir'auna yawa mutanensa, wai don su bar imani. Ai wanda ya riga imani magana ta kare, ka riga ka makara. Addinin musulunci ita gaskiya in ta shiga zuciyar mutum duk barazanan ka sai dai in dama bata shiga ba. A cikin suratu Taha cewa wala usallibannakum fi juzu'in nakhli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Sai na tsire ku akan kututturen dibino, kuma sai kun san da ni da Musa ko ubangijin Musa wa ya fi tsananin azaba, waye azabansa tafi dadewa. Ya yi musu wannan barazanan, amma ana bare sa su ja da baya ba. Kalu, sai suka ce inna ila rabbina munqalibun. Suka ce to in ka kashe mu ma inna mu munqalibuna, masu komawa ne ila rabbina, zuwa ga Ubangijinmu. In ka kashe mu ma ka halakar da mu ma zuwa ga Allah za mu koma. Kuma mun fi jin tsoron azabar Allah akan azabar ka, don azabar Allah ta fi azabar ka mai tsanani. Saboda haka za mu yi haƙuri a bisa azabar ka ta duniya domin mu tsira daga azabar lahira. A cikin suratu Taha suka ce qalu lan nu'siraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana faqad ma anta qadin innama taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Suka ce wallahi ba za mu fifita ka akan abin da ya zo mana na gaskiya ba, ba za mu fifita maka akan abin da ya zo mana na gaskiya na hujjoji ba, kuma ba za mu fifita ka akan Ubangiji ta alama halicin mu ba. Mu zaɓe ka mu bar Allah, ka je kai duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi a nan duniya ne, ba za ka yi a lahira ba. Ba za ka sun zaɓi azabar duniya akan me? Akan azabar lahira. Wannan shine aikin hankali. Idan sun tsorita suka bi Fir'auna suka bauta masa, zai tsiratar da su daga azaban lahira ne? Bai zai tsiratar da su daga azaban lahira ba. To duk wata wahala da zaka sha indai akan addinin ka ne, ka jure ta, addinin ka shine a gaba. To shine sai Ubangiji ta lace wa ma tanqimu minna.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Sai suka ce masa wa ma tanqimu minna, ba komai kake ki a gare mu ba, illa an amanna bi ayati rabbina, sai don mu imani da ayoyin Ubangijinmu ne kawai, lamma ja'atna, yayin da ayoyin suka zo mana. Kawai don mun musulunta ne, don muna tauhidi, don mun ce Allah ta'ala shine abun bautan mu, shi yasa kawai ka tsarge mu, kake son ka wahalar da mu, ka azabtar da mu ko ka halakar da mu. To su sun sallama wannan ba wani abu ne a wurin su in za su tsira da imanin su. Sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, afriq alaina sabran, ka zuba mana haƙuri, wa tawaffana muslimin, ka ɗauki mu muna musulmai. Ma'ana ya Allah, duk inda za a je a dawo ka sa mu haƙura, duk azaban da Fir'auna zai mana mu haƙura da ita, mu dai mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Shikenan. Qur'ani sai tsaya a nan, bai ce Fir'auna ya musu wannan abu ko bai musu ba, amma Abdullahi bin Abbas, malamin tafsiri suka ce yayi, kamar yadda sarkin Ashabul Ukhdud ɗin nan ya halakar da su, to shi ma Fir'auna haka ya dinga musu, kuma ba su bar imanin su ba. Ya yanke hannaye da ƙafafuwan, kuma ina nan akan imani na, duk wanda ya mutu yayi shahada. Su dai burin su su yi haƙuri kar su koma kafirci kuma su mutu da imani. Wannan fa shine gwagwarmayan da 'yan baya suka yi ba. Yanzu mu kaga cikin sauƙi muke addini, An haife ka a cikinsa, ba wani gwagwarmaya da aka yi da kai, ba wanda ya ce zai tsungume ka kai addinin ka yadda kake so, ba a sha wahala da kai ba kafin ka musulunta. Kuma kana musuluncin ba wanda ya ce maka ba za ka yi ba, ba mai marin ka ko dukan ka ballantana ya kashe ka ko ya sa makami a kanka saboda addinin ka. To amma duk da haka wasu ba sa addini, duk da haka, saboda an haife su cikin musulunci, a cikin sauƙi suka same shi. Wa man malaka albilad min ghairi harbin yahunu alaihi taslimul bilad. Wanda ya mallaki gari ba tare da yaƙi ba, to cikin sauƙi za a ƙwace gari. Ka musulunta ba tare da wahala ba, cikin sauƙi sai ka jefar da imaninka. Amma da gugurmaya ƙila aka yi da kai, da hujjoji da dalilai, da ƙir da ƙir ka musulunta ka gane gaskiya, da ba za ka yi wasa da me da addinin ka ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gode wa Allah da mu faɗa irin wancan yadda wa'ancan suka faɗa wa. Mu riƙe addinin mu, mu mutu a kansa, ko da rayuwar nan ko da daɗi ko babu daɗi, wannan shine aikin hankali. Sai Ubangiji ta lace mu.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Wato wayannan matsafa da suka musulunta kuma suka tsaya kan imani har aka kashe su, duk wannan abu a yini ɗaya ne ya faru. Shi yasa Abdullahi bin Abbas ya ce kanu sahara awwalin nahari wa saru shuhada fi akhirin nahari. Da safe suna matsafa, da yamma kuma sun zama shahidai. An gama fa yini ɗaya, yawmaz zina. Suna matsafa, makiya Allah, masu gaba da Allah da annabawan Allah. Shikenan da rana sun musulunta, sun gane gaskiya Annabi Musa, zuwa yamma kuma an kashe su, sun yi shahada, shikenan sun tafi aljanna lokaci guda. Kaga wannan ikon Allah ne. Ubangiji ta'ala ya ce qala fir'aunu Na wuri ne?
قال الملأ. وقال الملأ.
Wa qala al mala'u min qaumi fir'auna, sai manya-manyan mutane daga jama'ar Fir'auna sai suka ce a tazaru Musa, wannan kuma an koma baya, kissan an koma baya. A tazaru Musa, yanzu za ka bar Annabi Musa wa qaumahu da mutanensa li yufsidu fil ardi, don su yi barna a bayan ƙasa, wa yazaraka, ya barka, wa alihataka, da gumakanka. Yanzu haka za ka bar su? Wai barna a bayan ƙasa shine su dinga kira zuwa ga tauhidi. Kaga suna zuga ne, su suke zuga Fir'auna, yake cewa sai ya yayyanka kafafuwansu da hannayensu. Ba a mugun sarki sai mugun fafaji aka ce, amma ba na mugun sarkin ma ba, don Fir'auna mugun sarki ne, ba da wasu ba su kai shi mugunta ba. Shikenan sai suka ce masa yanzu ka bar a tazaru Musa wa qaumahu, zaka bar Musa da mutanensa sun yi imani shikenan sun tafi bulus, da yufsidu fil ardi, don su yi barna a bayan ƙasa, su zo suna cewa abauta wa Allah shi kadai, kai kenan ba abun bauta ba ne, kai ba Ubangiji ba ne, zaka bar su a haka? Kaga suna zuga shi ne ya halakar da su. Wa yazaraka, ya ƙyale ka baya bauta maka, wa alihataka, da gumakanka. To Fir'auna yana da gumaka, wai wasu ƴan gumaka yi ƙanana ƙanana ƙanana, sai ce to su ma wayannan ku haɗa, kuna bauta musu kuna bauta mini, inji Fir'auna. Da ya tsara gumakan ƙanana ƙanana, sai ce ana rabbukum wa rabbuha, ni ne ubangijin ku ko ni ne ubangijin gumaka ƙanana. Kuma shi yasa ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne babban abubuwan bautan, ni ne babba. To shi yasa suke cewa to fa zai bar bautan ka, wa ya zaraka, ya bar bauta maka, wa alihataka, da gumakanka, duk fa za a share su, yanzu zaka bar su su zo su hana mutane bautanka da bautan gumaka? Haka manyan manyan mukarraban Fir'auna suke gaya masa. Qala, sai ya ce sanuqattilu abna'ahum, za mu kakkashe ƴaƴayensu, wa nastayi nisa'ahum, mu bar matayensu a raye, wa inna fawqahum qahirun, mu qahiruna masu rinjaye ne, fawqahum a sama da su, ma'ana mun fi su kuma za mu rinjaye su. Wannan kuma magana ya sake faɗanta ne. Wai a yanzu matakin da zai ɗauka, duk wanda za su haifa ma zai kashe su kawai, za a dinga kashe yara ana ta barin mata. To ai wannan ya faru a baya, lokacin da aka ce bokansa ya ce masa za a haifi wani yaro, mulkin ka zai kare a hannunsa, zai kau da kai daga mulkin kai karɓi mulki. Sai yasa aka dinga kashe duk jinjirin da aka haifa namiji, mata kuma a ba su.
Duk jinjirin da aka yi don tsoron kar a haifi Annabi Musa, amma a ƙarshe aka zo aka haifi Annabi Musa, kuma shi ya zo ya reni Annabi Musa a gidansa, ya reni Annabi Musa, aka shayar da shi, aka rene shi, kuma ya girma ya zama annabin Allah, kuma ya zo ya kawo da shi daga mulkinsa. To yanzu kuma zai sake wannan barazana. A lokacin ya ce in mata ne a basu, su mata ba su da matsala ko, saboda ba sa yaƙi, ba su mata ba barazana ba ne, suna da rauni, amma maza kuma a dinga kashe su kawai, a dinga kashe su. Ya kashe a can baya, yanzu ma ya zo yana kashewa, ya zo yana kashewa. Sai ce kuma masu rinjaye ne a kansu. Qala Musa li qaumihi.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Ubangiji ta lace qala Musa li qaumihi, Annabi Musa sai ya ga mutanensa lokacin da Fir'auna yayi barazana, suka ga Annabi Musa to ga abin da fa Fir'auna yake son yayi. Fir'auna, Annabi Musa sai ya ga mutanensa ista'inu billahi, ku nemi taimakon Allah kawai, wasbiru, ku yi haƙuri akan duk cutar wanda Fir'auna zai muku. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ku bauta Allah shi kaɗai, ku nemi taimakonsa, sannan ku nemi ku yi haƙuri, Allah ya ba ku haƙuri. Innal arda lillah, ƙasa fa ta Allah ne, yurithuha man yasha'u, yana gadarwa wanda ya ga dama, min ibadihi, daga bayinsa. Ba abun mamaki ba ne Allah ya halakar da Fir'auna ko kuma ya zama ku ne masu gadon ƙasan, ku zama ku ne masu mulki. Saboda haka ku yi haƙuri. Wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe na masu tsoron Allah ne. Kuma a ƙarshe sun yi nasara akan Fir'auna. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala a nan yana gaya mana irin gugurmayar da bayin Allah nan suka yi da Fir'auna, da yadda mutanen Fir'auna suke zuga shi, amma duk da haka fa ba su bar addinin su ba, suna bin annabin su. Ka je kai karatu, ka tsaya ka fahimci addinin ka, ka riƙe addinin ka, ko da ana azabtar da kai ne, ballantana ba mai azabtar da kai. Rayuwar duniya ne kawai take ruɗin mu. Manzala sa ce a ƙarshen zamani zai zama mai riko da addini kamar mai riko da garwashin wuta ne, zafi. To mu zo wannan wajen ba, ba mu zo wannan wajen ba. Za ka riko da addinin ka, ba mai taɓa ka, ba mai ce maka komai. To don me yasa za ka gafala? Don me yasa za ka rafkana? Saboda duniya kawai tana ruɗin ka. Ga wanda suke shan wahala amma ba su gudu ba, su ja da baya ba. Wanda su ne bayin Allah na gari, wanda Allah ta'ala zai musu gata ranar alkiyama. Sai Allah ta'ala ce qalu udina.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Ubangiji ta lace qalu, sai jama'ar Annabi Musa sai suka ce masa udina min qabli an tatiyana, an cutar da mu kafin ka zo mana, lokacin da ake kashe yara ƙanana, ake bautar da Banu Isra'il, ake barin mata. Tun kafin Annabi Musa ya zama annabi ana wahalar da Banu Isra'il. Kibtawa kawai su ne masu mulki, su ne masu jin daɗi, jama'ar Fir'auna kenan. An cutar da mu kafin ka zama annabi. Wa min ba'di ma ji'tana, kuma bayan ka zo mana ma an cutar da mu, za a halakar da mu. Qala, sai Annabi Musa ce musu asa rabbukum an yuhlika aduwakum, muna fatan Ubangijinku, ina fatan Ubangijinku ya halakar da abokanin gabanku. Asa a nan littaraji ne, ina fatan Ubangijinku mahalicci ya halakar da abokanan gabanku, wato Fir'auna da jama'a sa kenan. To da haka abun ba zai tafi haka ba, ai zalunci baya dawwama, ai bayan zalunci tun a duniya Allah yake maganin azzalumi. Wa yastakhlifakum, ya meye ku fil ardi, a bayan ƙasa, ya zama an kauda Fir'auna da jama'a sa Kibdawa, ya zama ku ne kuma yanzu kuke da mulki a ƙasar Masar. Allah ta'ala zai yi wannan, fa yanzura kaifa ta'malun, kuma ya duba ya ga ko kuma ya za ku yi, za ku yi hali irin na Fir'auna ne kuma a kauda ku, ko kuma za ku riƙe imanin ku.
Wato ne yana kwadaitar da su akan su tabbata akan imanin su ko da an kauda Fir'auna, tun kafin a kauda Fir'auna din. Su tabbata akan addini da imani, su riƙe addini su gagam, kada su samu matsala bayan wato an gama da Fir'auna. Su gode wa Allah bisa ni'iman da ya musu na zama lafiya a Masar, sannan kuma da ni'ima da ya musu na gusar musu da azaba su gode wa kan wani sun yi haka shikenan. To da haka duk ni'iman da Allah ya maka, in ka gode wa Allah, ka daure ni'iman kenan, ka ce kar ta gushe. In ko ka mutu cewa Allah, to kana koran ni'iman ne. Sannan Musa sai musu wannan nasiha. Sai Allah ta ce wa laqad akhadna ala fir'auna.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه، وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه. ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ubangiji ta lace wa laqad akhadna ala fir'auna bisinin, lalle mun kama Fir'auna da jama'arsa da fari, as-sinin fari. Wato mun jarrabi Fir'auna da jama'arsa da fari a zamanin Annabi Musa don su yi imani, amma kan bai sa sun yi imani ba. Fari shine rashin ruwa, ya zama shuka bai zai tsiro ba. Kaga duk inda aka yi fari to za a yi yunwa kenan, zai zama babu amfanin gona. Mun jarrabe su da yunwa da fari, babu ruwa, sun buƙaci ruwa babu, har sai da Annabi Musa ya addu'a sannan aka musu ruwa. Ba don komai ba, la'allahum yadhakkarun, domin su wa'azantu su yi tauhidi. Wa naqasin min samarat, mun jarrabe su da tawaya na 'ya'yan itatuwa, la'allahum yadhakkarun, domin su wa'azantu. Shine asara na 'yan itatuwa. Ga itacen yayi, gona ta yi, amma wasu tsutsa ko su fari ko wani abu sai zo ya cinye shuka, ko kuma wata iska ta zo ta tafi da gonan gaba ɗaya, ko kuma ruwan sama ya yi wa gonan yawa, ko makamancin wannan. Duk an jarrabe su domin me? Domin su dawo zuwa ga Allah. Wannan yana daga cikin ayoyin da Annabi Musa ya zo da su. A can ba mu yi maganan sanda, mu yi maganan farin hannu, hannu ya fitar da shi ya fari. Yanzu kuma ga na uku shine fari, na huɗu kuma shine asara na amfanin gona. Allah ta'ala ce mun jarrabe su domin me? Domin su tinata, domin su wa'azantu, su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda fama da suke da shi na rashin ruwa da kuma ƙarancin abinci. Aka ce idan bishiyan za ta yi ‘ya'ya, ƙwaya ɗaya kawai take yi, ƙwaya ɗaya. Kama a ce dibino, bishiyan dibino, to dibino ƙwaya ɗaya ta ba mai ƙwaya ɗaya zai muku? Mangoro ƙwaya ɗaya, tuffa ƙwaya ɗaya, inabi ƙwaya ɗaya, kaga ba abin da zai musu. Duk fa wannan wa'azi ne wai su gane cewa shirka da kafurci da suke shi yasa aka jarrabe su da wannan, domin su dawo zuwa ga Allah. Amma Fir'auna da jama'arsa sai dai su cewa Annabi Musa ya yi addu'a a ɗauke wannan masifa, za su yi imani. In yi addu'a aka ɗauke, ba za su yi imanin ba, sai su ƙi yin imani. Haka ya dinga fama da su. Sai Ubangiji ta lace fa iza ja'atuhum alhasana, idan abu kyakkyawa ya zo musu, wata ni'ima, qalu lana hadhihi, sai su ce a wannan kan namu ne, dama mun cancanci haka. Ruwan sama ya zo, arziki ya zo musu, amfanin gona ya yi kyau, su shiga cikin ni'imomi da arzikin Allah da daula, sai su ce dama sun cancanci haka. Wai sun kai a musu haka ne shi yasa aka musu, ba suna gode wa Allah ta'ala da ya musu wannan ni'ima ba. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan wani mummunan abu kuma ya faru da su, ya tayyaru bi Musa, sai su canfa Annabi Musa wa mamma da wanda suke tare da shi, da wanda suke tare da shi. Sai su ce in ana fari ba ruwan sama, in ana gobara ko asara, ce to wannan shi ya jawo mana shi da jama'arsa, wai Annabi Musa ne ya jawo musu masifa ta shigo gari saboda kira da yake a bauta Allah ta'ala shi kadai, sai su canfa Annabi Musa. Allah ta'ala ce ala, ku saurara ku ji, inna ma ta'iruhum inda Allah. Wannan camfin nasu ko masifan da ta saukar musu suke cewa camfin nan daga wajen Allah ne masifa, ba daga wajen Annabi Musa ba ne. Annabi Musa ba ya iya kawo masifa.
Kamar yadda manzala sama ba iya kawo masifa, mutanen Makka aka jarrabe su da fari da wahala har suna cin ganye, sai suka ce manzala sama ne wai ko ya jawo musu wannan. Manzala ba zuwa da masifa, zunubanku ne ya jawo muku, Allah ne ya kawo ta don ya jarrabe ku ko za ku yi imani. Saboda haka daga wurin Allah ne, walakin na aksarahum la ya'lamun, sai dai mafi yawancin su ba su sani ba, mafi yawancin su jahilai ne. Ubangiji ta ce idan wani kyakkyawan abu ya zo musu, shine kaman amfanin gona ya kyau, suka samu arziki, suka samu wadata, to shikenan sai su ce dama mun cancanci wannan. Haka nan duk wanda ba godiya ga Allah ta'ala, mai taurin kai, abin da yake faɗa kenan. Yanzu Ƙaruna ya yi dukiyar da a yanzu dai a duniya baka isa ka ce akwai wanda ya dukiya irin ta Ƙaruna ba, kuma falala ne Allah ya masa, kuma yana cikin mutanen Annabi Musa. Don Annabi Musa bayan Fir'auna ya tafi ya yi gwagwarmaya da Banu Isra'il, kamar yadda wannan sura za ta yi ta gaya mana, ya yi gwagwarmaya da su. To Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alai, yana cikin mutanen Annabi Musa, ma yawa Annabi Musa tawa, ya ce shi ba zai imani ba, saboda yana ganin Allah ya bashi arziki, ba wanda ya fi shi arziki. Kiki na sito na sito na arzikin sa, garken raƙuma ba sa iya ɗaukan wannan makullai kawai na sito sito na arzikin sa. Saboda haka me ya faɗa? Yace inna ma utituhu ala ilmin indi, ya ce ai Allah ya san na cancanta ne shi yasa ya bani. Sai ke alfahari, ai Allah, wai Allah ya san ya cancanta ne, ba wai Allah ya masa falala da rahamarsa ya ji tausayin sa ya masa arziki ba. A kawai Allah ta'ala ya san dama ya cancanta ne sai bashi. To shi yasa Ubangiji ta'ala kuma wata ran da ya fito da adonsa da dawakansa da raƙumansa da fadawansa masu bin sa baya, shi yayi ado na gulagulai, dawakan ma ado na gulagulai, ana tafiya ana tafiya a cikin gari, ana ainihin yawo, ana nuna isa da takama kamar yadda sarakuna suke, ko fiye da yadda sarakuna suke yi. Shi na Allah ta'ala sai ce ƙasa kama shi, kawai ƙasa sai ta kama shi kawai, sai fara nitsewa cikin ƙasa, sai kawai ya ƙurma wa fakasabna bi wa bidarihi al-arba, da shi da gidajen nasa, anguwanninsa, duk inda sito ɗinsa yake da arzikin nasa gaba ɗaya sai suka kurma gaba ɗaya cikin ƙasa kawai. Lokaci ɗaya Allah ya ce ƙasa kama shi, sai aka kama shi da shi da jama'arsa gaba ɗaya. Ba shi kenan girman kai ya ƙare ba? Manzala sassuma ya faɗa a hadisi, ya ce wani yana nufin Ƙaruna ya fito yana takama yana takama bayan ƙasa, Allah ya ce ƙasa ta kama shi, ya ce zai ta zurmawa cikin ƙasan har duniya ta tashi. Kuma yanzu haka wurin yana nan a Birka a Fayyum, a abin nan a ƙasar Egypt, wurin ya zama wani kogi dagulalle, sunan kogin Buhairatu Qarun, kogin Qaruna har yanzu sunansa kenan, wani dagulalle ruwa. Shikenan ya zama aya, sai dai ka je ka ga kogin kawai a dagule. Bambancinsa da kogin mutanen Annabi Lutu, Desi kenan, shi Desi ruwan zaka gan shi gare garau garau ne, albaharul mayyit, amma baka yi saka nitsar da kanka ba. In ka nitsar zaka samu matsala, ba abin da yake rayuwa a cikin kogin, shi yasa ake ce masa mataccen kogi, inda aka kifar da mutanen Annabi Lutu. Shi kuma a Jordan yake, tsakanin Jordan da Isra'ila. Shi kuma wannan ruwan zaka iya nitso a cikinsa, amma a dagule yake, a dagule, kuma yana ihu, yana toro ko yayi gaba ya dawo haka. In ka je ma wani abun tsoro tsoro, abun tsoro a wuri. To haka shi kuma ruwan yake. Shi ma Allah duk ya bar wa'annan abun don ya zama aya, a je a yawo a gani abun da ya faru da su. To me ya jawo Karuna? Ya ke imani, ya girman kai, ya ce ai wannan kawai dama Allah ya san mun cancanci haka ne shi mana. Ka sa akwai masu kuɗin da suke ganin wannan, suna gani talakawa nan kamar Allah ba so su ne, shi yasa mai da su talakawa miskinai, ba su da komai, su ne wani abu, su ne Allah yake so. Akwai masu kuɗin da suke ganin haka saboda rashin sanin addini da rashin godiya wa Allah subhanahu wataala. To in haka ne, ga arna da suka yi kuɗi, kafirai duniya su suka fi kowa yin kuɗi. In kana lissafa masu kuɗin duniya, sai ka lissafa arna dewa kafin ka zo kan musulmi. Saboda haka ba haka ba ne, Ubangiji ta'ala yana ba da arziki ga wanda ya ga dama ne, ko ya cancanta ko bai cancanta ba, saboda duniyan ba wani abu ba ne, ana iya bashi. Shine wannan abu ne ka ji cewa wai kai ka isa ne Allah ya maka, wannan abu ne na jahiliya. Imrul Qais yana cewa wa kunna unasan qabla ghazwati Qarmali warithna al-ghina wal majda akbara akbara. Mun kasance mun mutane ne tun kafin yaƙin Karmada, mun gaji girma da wadata, mun gaji sarauta da wadata daga kakan kakan kakanninmu. Akwai kissan mutane guda uku, shahararren kissa, mai kora da kuturu da makaho, wanda Allah Suna cikin halinsu na kuturtaka, Allah ya aiko mala'ika ya tambayi kowa me yake so. Kai kuturu, me kake so? Yace ina son in zama yatsuna sun miƙe, kuturta na ta tafi. Allah ta'ala abinda mutane su daina kyamana. Kai me kake so a dukiya? Ina son raƙuma, ina son raƙuma. Yace to ni Allah ne ya aiko ni, za a maka wannan. Ya masa addu'a ya warke, ya zama lafiyan fatansa, aka ba shi raƙumi, raƙumi ya zama garke garke, ya zama mawadaci. Aka zo wajen mai kora, mai kake so? Yace ina son gashi mai kyau. Kun san kora ko yanzu an daina yin kora, ikon Allah. Yanzu kora ta tafi, ko dama kazanta ne yake kawo ta, wallahu alam. Gaba ɗaya kan mutum ya kama ɗiwa kawai, ɗiwa. Malam, ba gashi ba zai tsiro maka ba, ɗiwa, ɗiwa da kurjin da baya warkewa, dukkan gaba ɗayansa ɗiwa, ai ta magani baya warkewa, baya cin magani kora. To shi haka yake shi kuma bai kai saka shiga jama'a ba. In ta ɗan fara warkewa can sama, ba kai saka cire hulanka a cikin jama'a ba, za a watse. Yace aka ce, yace masa to me kake so? Yace ina son gashi mai kyau, wannan korai ta tafi, a daina kyamana da ita. Kana son dukiya? Ina son shanu, kana shanu nake so. Aka bar addu'a ya warke, Allah ya bashi shanu garke garke, ya zama mai arziki. Aka zo wajen makaho, ni dan aiki Allah ne, me kake so? Yace ido na ya budu, in dinga ganin komai. Kana son kuɗi? Kana son dukiya? Wani kala kake so? Yace tumaki. Shi bai da buri da yawa. Yace tumaki. Shi ma aka bai tinkiya, suka zama garke garke. Daga baya wannan mala'ikan ya zo a suran kuturu, ya zo wajen kuturun nan ya ce masa ni kuturu ne kuma matafi ne, ba ni da guzuri, don Allah ka ɗan taimake ni mana ko da dabba ɗaya na samu ne guzuri in koma garinmu. Sai ce kai, alhuququ kasiratun, nauyi ya mana yawa. Eh, ka san masu kuɗi galibi aka zage, nauyi ya mana yawa, al'amura sun mana yawa fa, wallahi abun yayi yawa, nauyi ya mana yawa. Yayyayaki ita, ha, ni kan da ba kai ne kuturun nan ba, wanda da kai kuturu ne miskini baka da komai, Allah ya warkar da kai kuma ya baka dukiya. Sai ce ba ni bane, ina innama waristu ma hadha al-mala kabiran an kabiri, na gaji wannan dukiyan daga iyaye da kakanni ne, ba ni bane. Shike ne inkarin nimar Allah. Sai mala'ika ya ce masa to in abun da ka faɗan nan ƙarya kake, Allah ya mai da kai yadda kake da. Shikenan sai sake dawowa kuturunsa kuma miskininsa. Sai tafi wajen mai kora, ni matafi ne miskini, guzuri ya yanke mini, a siffansa na mai koran, ga halin da nake ciki, ka taimaka min da abun da zan samu guzuri in koma garinmu. Sai ce kai, alhuququ kasiratu, mu ma nauyi ya mana yawa, nauyi ya mana yawa, ba zan iya ba. Yayyayaki yace masa ah, ni kan da ba kai ne mai koran nan miskini baka da komai, Allah ya baka lafiya, ya baka shanu. Sai ce a ba ni bane, wani ne, ba ni bane. Inna ma warisul mala kabiran an kabirin. Yace wannan dukiyar na gade ta ne daga iyaye da kakanni, daga iyaye da kakanni. Sai yace to in ƙarya kake, Allah ya mai da kai yadda kake da. Sai ya sake dawowa mai koransa kuma miskininsa bai da komai. Kaga Allah ya jarabe shi. Sai ya tafi wajen makaho da suransa irin na makaho, yace ni makaho ne, guzuri ya yanke mini, ni matafi ne, don Allah ka taimaka mini ma, miskini ne ni. Yake roƙon makaho. To ka san makafi galibin su bayin Allah ne. Sai makahon ya ce masa, ya ce ka ganni nan, ni ma da makaho ne irin ka miskini, Allah ya buɗe min ido na mini arziki, ga nan tumakin nan duk abin da kaga dama ka ɗauka, kuma in ka bar wani abu saboda ni ma ni ba zan yi ba maka ba, abin da zai ishe ka ka ɗauka ka kora ka tafi kawai. Sai mala'ika ya ce masa, ya ce to ko uku Allah ya jarraba, biyu sun faɗi jarrabawa, amma kai ka ci jarrabawa.
Allahu akbar.
Saboda haka kai ka ci gaba da rayuwanka. Shikenan ya ci gaba da rayuwansa da idonsa da dukiyansa. Me yasa makahon nan yayi nasara? Godiya wa Allah subhanahu wataala. Me yasa kuturu da bai koran nan suka faɗi a jarabawa? Saboda ba su gode wa Allah ba, sun butulce wa Allah, suna ga wayonsu ne da dabaransu ne ba su. Wayonka da dabaranka baya baka sai Allah ya baka. In wayo da dabara, wallahi baka fi wani ba. Ba ga wani professor ne da kire ke samun na tafi ne, ya yi digiri uku har da ƙari, amma da ƙyar yake samun tafi ne. Za ga wani bai ko ABCD bai zai iya ba, wani ko transfer ba a iya, ya mallaki biliyan 1 ko sama da biliyan 1. Kai za ka gama bokon ka, ka gama turancinka, baka da na tafi ne a gidanka. Ikon Allah ne kawai, ba wayo bane ko wani wayewa ko wani abu ba, abu ne daga wajen Ubangiji subhanahu wataala. Falala ce ta Allah, yana ba wanda ya ga dama. In ya baka sai ka gode wa Allah.
Ka gode wa Allah ta'ala akan wannan baiwa. To shine shi musu ma a nan ba sa godiya wa Allah ne subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala ya jarrabe su da irin waɗannan abubuwa ne. To shine sai Ubangiji ta'ala ce in wani mummunan abu ya same su kuma, shikenan sai su ce ai wannan Musa ne. Wato ba sa dangantawa kansu cewa laifi suka yi, ce ai wannan Musa ne duk ya jawo mana da shi da jama'ansa, sai su canfa Annabi Musa da jama'ansa. To canfi haramun ne a addinin Musulunci. A shi yasa Allah ta'ala musu raddi ya ce ba wani canfi, masifa ne Allah ya tsoro muku saboda kangarewanku da kafircinku. In an shiga masifa a rayuwa ba wani ake tsorawa ba, a'a, sai ka dawo ka duba halayenka, ka duba halayen al'umma. In mara kyau ne su suka jawo. Yanzu wannan tsadan da muke ciki, ka tsora wani mutum ɗaya, ai bai isansa ba. Allah ta'ala shine mai yi. A zamanin manzo sama an yi tsadan kayayyaki, aka ce ya zo ya sa farashi, ya ce bai sa ba. Allah shine mai sa farashi, shine mai sa kaya yayi tsada, shine mai sa kaya ya sauko. Ko da haka sai ka laluba ka ga wani laifi muka yi wa Allah ta'ala, mu tuba mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wannan abu ya faru ne da sababin saƙon Allah da kuke yi, saboda haka shi yasa Allah ya jarrabe ku. To canfi kuma haramun ne a musulunci. Ya zo a hadisin Bukhari, la adawa wala diyarata. La adawa, babu wani raɓa mai tasiri da kansa, raɓa na ciwo. A ce ga wani ciwo in ka zo kusa da mutum za ka rabu, amma ciwon shi zai raɓe ka ba da ikon Allah ba, babu wannan. Amma in Allah ya kaddara kuma sai ka kamu da wannan ciwon, irin ciwon da wani yana iya ɗauka, ciwon kuturta ko Ebola ko makamancin wannan. Don maza su ce firra min al-majzumi firaraka min al-asad. In ka ga mai kuturu ka gudu, kamar in ka kuturu ka gudu kamar yadda in ka ga zaki zaka gudu, don kana iya kamuwa kenan. Amma ko ka kamu, ka sani cewa Allah ta'ala ne ya kaddara, ba wannan ciwon ne ya tasiri da kansa ba. Shine abin da ake son a ɗora mutane a kansa. To saboda haka babu wani canfi. Ba za ka zo fita za ka tafi kasuwa, wai in ka haɗu da mai ido ɗaya ka ce bari in koma, yau ba sa'a a kasuwa. Wannan jahilci ne. Ko za ka yi tafiya sai ka haɗu da kuturo ka ce kai wannan tafiya ba sa'a, bari bari sai gobe. Wannan shi ake cewa canfi. To wannan haramun ne, baya halatta addinin Musulunci. Shi yasa manzon sama ya ce la adawa wala diyarata, domin yana kore tawakkali ga Allah shi canfi. Kawai kai wa idza azamta fatawakkal ala Allah. In kai niyan abu ka dogara ga Allah subhanahu wataala. A wani hadisi manzon sama ya ce la taruddu musliman, canfi kar ya mai da musulmi. Kai niyan abu sai wani ya ce maka ai kai kaza kaza kaza, to kai abunka, kar ka koma. Amma me zaka ce in kai niyan wani abu sai kai shakka, sai ka ji kai ba ka son abun saboda an canfa shi? To abun da za ka yi, addu'a za ka yi, ka ce Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta wa la yadfa'u sayyi'ati illa anta wa la hawla wa la quwwata illa bika. In ka wannan addu'an ka gama da canfi. Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta, ya Allah ba mai zuwa da kyakkyawan abu sai kai, wala yadfa'u sayyi'ati illa anta, ba mai tunkuɗe mummunan abu sai kai, wala haula wala quwwata illa bika, babu dabara na kaucewa wani mummunan abu ko masifa, babu wani ƙarfi na yin wani abu har ka sama kanka alkhairi illa bika, sai da taimakon Allah. To sai kai tawakkali ga Allah, ka nemi taimakon Ubangiji subhanahu wataala. Amma biye wa canfi, wannan yana kore tawakkali ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ta'ala ya kore, ya ce babu wani maganan canfi, ikon Allah ne ya same ku da sababin kafircin ku, sai dai mafi yawancin ku ba ku sani ba ne, kun jahilta ne. To mu dawo akan ilimi da tauhidi da dogaro ga Allah subhanahu wataala. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.